Yanzu haka mun yi waya da mamanmu da babanmu. Ta ce mini ba motata da Bestie za su kama ba. Allah ya sa motata da shagona da gidana da dukiyana su banka mishi wuta. Amma tana bani umarni da cewa in zo Maiduguri. Za su gan yadda za su yi. Sai su su zo da kansu, su ne iyayen yarinya. Ai Bestie ba kanin uwata bane, ba kanin ubana ba. Sai su gan yadda abin zai yi, a shawo kan abin nan a gama once and for all. Amma ta ce in media in ne ma in ya ɗoro a daina gani na har abada, sun kai su gaya min kuma zai yiwu. Na ce mata, mama, ta nan nake samu nake rufa mana asiri. Ta ce akwai Allah. Yanzu uwata ta bani shawara. Ina garin Kano. I'm saying it publicly. I'm leaving Kano tomorrow. Zan bar Kano, from Kano to Maiduguri. Rayuwata ba ta hannun kowa, rayuwata tana hannun. Ina so ka sa wannan voice record a duniya kowa ya ji. Ni Sayyada Sadiya Haruna, abin da nake prouding da kaina, ban taɓa zaluntar mutum ba kuma ba zan taɓa yi ba. In na zo kwanciya, shi kaɗai idan na tuna shi ne farin ciki na. This is not the first time, this is not the second time, this is not the third time da ake cewa an kama ni, an kama ni. Akan abin da bai taka kara ya karya ba, akan abin da ni kaina ban ci ba, ban sha ba akan shi. Ka san me nake guduwa? Wulakanci, kuma shi za su min. Amma Allah da manzansa su kaɗai suka saya min. Na fi ƙarfin wulakanci ne a tattare da su. Ai gani ga police ɗin, har station ɗin na shiga, amma sun kasa gani na. Bani da kowa sai Allah. Bana bin boka, bana bin malamai. Allah shine gatana. Sai yanzu ne nake jin kan case ɗin. Ka gane? Wai ai ba komai bane, ana so a yi sulhu da ni. A duniyan Allah nan waye ne baya son sulhu? Eh, ko kafiri ne yana so ya ga yana zaman lafiya da kafiri ɗan uwansa. Balantane dukkanmu musulmai ne. Idan za a yi sulhu da ni, ba a san gidana bane koko ba a san office ina bane. Babu police ɗin da ya tura min invitation card in zo. Babu police ɗin da ya kira ni a waya suna nema na. Babu police ɗin da ya zo ya ce zai tafi da ni na mishi gardama. Babu police da ya zo inda nake ban bi shi ba. Kawai sai aka fara kama na jikina, aka fara kama na jikina. Wallahi Allah ya isan mu. Allah ya isan kanina. Allah ya isan Aliyu. Allah ya isan Bestie. Wallahi tallahi, mu dai in aka mana abu ba za mu rama ba. Mu dai idan aka mana abu ba za mu rama ba, amma za mu bar su da Allah. Allah sai ya nuna masa da cewa mutum bai taɓa kayansa, mutum ya zauna lafiya. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu, Allah ya isan mu. Wulakanci ne kawai daddy na ake so a muni. Wulakanci ne kawai ake so a muni. Waye ni, waye ubana? Na fi ƙarfin police ya zo ya kama ni publicly ne? Ya ake so wai police zai kama ni amma wai in silence? Who does that? Duk ina da recording ɗinsu, amma sai abu ya yi sami zan cire duk conversation ina da police. An kama kanina, an kama Bestie, an kama Aliyu, duk babu wanda ya ce mini, "Madam, come." Last conversation ina ma da kanina nake ce musu they should come to my house, I will send them my location. They are telling me that they will not come to my house. Suka sake kanina a titi kamar yadda suka kama shi a titi. Bata tana hannun Allah. Ina gan Allah ne yana so ya tona ma azzaluman nan asiri, amma sai na sha wahala. Ina da gaskiya na, ina da gaskiya na. Shi kaɗai in na je kwanciya shi yake bani farin ciki. Idan har case ina ya kai case ne, su biyo ni Maiduguri. Daga gobe idan zan yi posting, idan na kai Maiduguri, I will send them my location, kuma zan tura location ɗina. Ai idan na yi abu ban fi ƙarfin hukuma ba, ban fi ƙarfin gwamnati ba. Su zo har gaban iyayena a yi ta ta ƙare. Amma na bar musu komai, na bar musu Kano. Iyaye, umarni ne daga iyayena. Za mu bar Kano gobe da safe da kanina. Rayuwata ba ta hannun kowa, rayuwata tana hannun Allah. To kowa ya sani, babu wanda ya zo da dukiya duniyan nan. Yanda muka zo tsirara, haka nan za mu koma tsirara. Na bar musu gidan, na bar musu shagon, na bar musu Kanon. That is it kawai. Ni ban fi ƙarfin doka ba.
Kuma ni 'yar Najeriya ce, a kowace 36 state ɗin nan ina iya in zauna. Amma saboda wasu da ba sa bin rule and regulation ɗin Najeriya. Wai Allah sarki Najeriya, ina za ki kai mu? Wai idan mutum ya kai kara, wai shi mutum wai za a tambaye ka wai me kake so a maka? Ba justice za a yi ba. Wai iyazu billahi. Da in ci gaba da irin rayuwar nan daji na gwamma na bar duniya. Da in ci gaba da irin wannan rayuwar, wallahi gwamma na bar duniya.